Mu barkamu da warhaka. Idan dai za mu iya tunawa, a watannin da suka gabata ne gwamnatin jihar Kano ta dakatar da Sheikh Abdul Jabbar daga gudanar da huɗuba da kuma wa'azi a masallatansa. A inda gwamnatin jihar Kano har masallacinsa na filin Mushe ta dakatar ko kuma ta rushe shi. To, yau dai kowa ya san an gabatar da muƙabala da Malam Abdul Jabbar da sauran manyan malamai na jihar Kano, a inda gumu gumu Sheikh Abdul Jabbar ya kasa amsa tambayoyin da aka yi masa. Malamai da yawa sun fito da raddi ko kuma sun fito da sakamakon wannan muƙabala da aka yi, a inda wani shahararren malami ɗan jihar Sokoto wanda aka fi sani da Bello Yabo ya yi wannan furucin. Sheikh Bello Yabo Sokoto ya nemi a aika da Abdul Jabbar zuwa lahira. Wannan kalma ta yi tsauri a ganin wasu, amma kuma darajar manzon Allah da aka taɓa shi yasa wannan bawan Allah ko kuma wannan fitaccen malami ya wannan furuci. Shi wannan fitaccen malamin addinin Musulunci na jihar Sokoto, Sheikh Bello Yabo, ya buƙaci gwamnatin jihar Kano ko taron al'umma su shirya yadda za a yi domin aikawa da Abdul Jabbar zuwa lahira. Dalilin ya kasa amsa tambayoyin da aka yi masa a wurin muƙabala. Bello Yabo ya zargi Abdul Jabbar da ƙirƙirar hadisan ƙarya da faɗin ƙarya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya wannan abu hukuncin shi kawai kisa ne. Me ra'ayinku akan wannan furuci na Bello Yabo? To, Allah ya samu dace. A ƙarshe kuma dai wannan wanda aka sani da Bulama Bukarti, wato Malam Bulama Bukarti wanda yake zama shi a birnin London, shi ma ya ƙara da cewar Abdul Jabbar cikakken maƙaryaci ne, babban azzalumi ne, kuma ƙaton marar kunya, in ji Audu Bulama Bukarti. Yake cewa ai haƙuri idan an ji na kausasa harshe na yau saboda darajar manzon Allah da aka taɓa. Mutane da yawa sun soki Abdul Jabbar akan wannan al'amari da ya kasance. Abdul Jabbar shi ma ya jawo kansa wannan al'amari saboda a wajen wannan muƙabala an hasko shi yana gumi, ya kasa amsa tambaya ƙwaya ɗaya da aka yi masa kan wannan muƙabala da aka yi. Sannan kuma gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewar bata ba shi dama ya ci gaba da gudanar da tafsiri a masallatansa ba, saboda har yanzu bai yanke hukunci ba ko kuma bai ba da amsa ba akan matsayarsa. To shi kenan, muna so da ku danna mu subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so ka yi like, kai sharing bidiyon mu, saboda muna samun ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci da suka danganci wannan. Muna godiya.